Rayuwa ta gamo da kaidi hannun agogo, hannun agogo an juya shi baya. Gaman katare da ma'azal in hankali ba za ya kau ba. Mai shekaru 40 da ɗori ba za a ce mai saurayi ba. Idan ido ya ki ɓoye sirri, baki ba zai ma ambata ba. Tunda an samu lokaci, dole za a juyo hannun agogo. Gaman katare da ma'azal in hankali ba za ya kau ba. Mai shekaru 40 da ɗori ba za a ce mai saurayi ba. Idan ido ya ki ɓoye sirri, baki ba zai ma ambata ba. Tunda an samu lokaci, dole za a juyo hannun agogo.
Kai mamaki da rashin Ai dama haka sakamakon kai ke kasancewa, haka tarihin karatun kai tun kana ƙarami. Ai ba London ba. Ko ina ka je karatu, ina tabbatar ma da cewa haka sakamakon jarabawa ka zai kasance. Sai dai kwakwalwar taka za a cire a sa ta wani. Eh to, ai abin da yasa saboda waƙa bani kunya ne. Amin. Yanzu me matsalar ka? Kamar na kuke buƙata? Zan turo ma $5,000, kar ka damu. Yanzu abin da zai faru, zan ƙoƙarin shirya kuɗin daga nan zuwa sati mai zuwa, in Allah da za ka samu. Yaya ainihin yanzu babu abin da na matsin gani kamar ranar dawowarka. A gurin ku ba, amma mu a nan ai ba haka yake ba. Sai an jima. Ku gama kan komai ba ne?
Eh, mun gama tun
To, ku hanzarta, kun san yanzu yana kan hanya. Bari in je airport din.
Ok, sai ka to a dawo lafiya.
Ya Allah. Assalamu alaikum.
Sai da
Bismillah, ka zauna. Ha.
Sannu ku da zuwa.
Yawa, sannan yawa.
Hanya lafiya lau.
Ku da zuwa.
Yawa, sannan ku kuna lafiya?
Lafiya kada. Sha hanya san.
Amma fa gaskiya kun yi halacci da kuka zauna tare da mu har yanzu.
Ah, ai yaranka ne yasa. Saboda duk wanda ya aiki da shi, ba zai so ya bar shi ba.
Gaskiya kira Didi. Ai wannan yayan nawa da kike gani a duk duniya babu irinsa.
Wannan kana da gaskiya.
Kun san da ni.
Okay?
Ya hanya ta? Wato al'amuran ofis nan suna tafiya yadda ya kamata. A halin da ake ciki yanzu kusan zan ce shekarun da kai tafiya su ne shekarun ma da aka fi samun riba. Ai manya mai daga cikin ribobin ma ana kira ka na gaggaya ma ko?
Haka ne. Ai dama zaton da na yi kenan. Saboda ka kwarance akan harkar da ta shafi juya kuɗi da kuma tsimansu.
Sai dai kuma yanzu akwai post ɗin da nake so ka riƙe. Amma fa idan ka so. Ina so ka riƙe office ɗin finance saboda ka dinga la'akari da shigowa kuɗi da kuma fita kuɗi duka na lura da su.
Gaskiya ne. Wannan ma ya dace. Kuma zan riƙe insha Allah.
Amma ban sani ba ko kana da wani abu a rai.
A ban da wani zaɓi. Ai zaɓin ka shine nawa yaya.
Hakan yayi ka.
Yaya, na yi tunanin lokacin da na tafi na bar gida kafin in dawo zan tarar da gidan nan na yi anti. Sai dai kuma na zo na tarar da gidan kamar yadda na bashi.
Ka yi haƙuri har wani laifin da muka kenan. Ka san shi aure nufin Allah ne, sannan kuma yanayin aikin da ke kaina da nauyin da ke kaina ne. Kariya amma za a yi insha Allah.
Haka ne. Ba wai sai ka ce na maka gori ba. Ba wai zan maka gorin ba ne. Amma ina tsoron maka lokacin da na samu mata. Kai ba kai aure ba.
A ba kai ka isa.
Allah ba.
Ai ba zan zama ba. Ya ma zan yi ka gana aure.
A ai ka tsaya. Za ka gani.
Ai na. Ai kawai sai dai ka ji na ce maka gobe ko jibi.
Gaskiya ne.
Ba da gari ne.
Kai ne masinjan baba?
Eh, ni ne.
Ka je zan neme ka sai ka dawo.
Ba wani abu zan yi ba.
Kar ka damu, zan neme ka ba.
Ba ne.
Ka zo ofis na yau. Wannan masinjan nawa dattijan nan ina son daga yau daina aiki.
To Allah.
Sannan kuma a mai da wani matashin. Bayan haka duk abin da ya kamata na albashinsa a ci gaba da bashi har ragowar rayuwarsa.
Shikenan, an gama Allah bai.
Ka rubuta takardun duk da ya kamata na dangane da wannan maganin da na gaya maka. Saboda haka ina da buƙatar sabon masinja. Sai kuma ka yi rubutu akan dukkan takardun da ya kamata ka rubuta dangane da maganin da na gaya maka.
Na gode Allah.
Zahirin gaskiya, ban maka alkawarin zan baka wannan kuɗi. Amma dai na tabbatar maka da cewa idan lokacin yi, zan bar ta gudunmawa.
Amma dai ina ganin ba zan taɓa kawo ma magana da take ko kokonto a cikin ta ba.
Kuma kaga ba zan iya yin alkawarin da na san bani da tabbacin zan iya cikawa.
Amma ka san ba taɓa kawo abin da ke kokonto a cikin sa.
Ni zan fita.
Haka tashi ne?
Wallahi zan je yin shopping ɗin cosmetics ne don wasu abubuwan da na yi.
Amma ina ganin Abubakar, da ka bari mun gama maganar nan tukunna, saboda tana da matuƙar muhimmanci.
Kaga, wannan ƙani na ne, ba ni da kowa a duniyar nan sai shi, ina matuƙar ƙaunarsa. Ko saboda gaba idan har ni da shi muna magana, kar ka sake katse balle kan wata magana wadda bata kai shi muhimmanci a gurina.
Daya amma
Ku ci gaba da magana ku, ma haɗa gida kawai. Sai ka fito.
To shi ne.
Amma ina ganin yana da kyau a ce idan kana magana business, duk wanda ya zo wajenka ya saurara har sai ka gama tukunna.
Ina jin baka ji abin da na gaya ma ba kenan ko? Akan yaron nan zai fasa business.
Bayar Allah. Wannan man yana sa bleaching.
A dama da ni kake? Ai ban san da ni. Ban duba ba kafin. Amma kai ya aka yi kasan yana sa bleaching?
Na san waɗannan abubuwan da yawa. Da za ki bani dama in zaɓar miki, da na zaɓa miki abubuwan da suka kamace ki.
Kai yanzu a ganin ka kana ganin har za ka zaɓi abin da zai kama da ni?
Ko za ki jarraba ki gani?
To. Kai, malam, ni ba ban da kuɗin fa da zan sai kayan nan, na kawo cika kaya ne.
Kar ki damu.
Hannun agogo mai da alkhairi ga mai maka sharri ba illa ne ba. Zuciya ta alkawarta za ta yi riko na amana ba ‘yar kaɗan ba. Mai batulci baya da imani tun da bai riƙe alkawari ba. Rayuwa waye ya fi adalci in mutum bai tawakkali ba. Dole ne zan fi ku tari tun da ban zama mayaudari ba. Je ki gun wanda ya fi ƙaunar ki dangaren ya zamo aboki. Ki amince ya baki sirrin shi don a rainai ya sami sauƙi. Za ki zamto sarauniya gun shi, ke kwagun ki za ya zama sarki. Zuciya za ya samu annuri, raɗaɗi za ya samu sauƙi. Karki yanke ɗanyen hukunci ko ki mayar da hannun agogo baya. Zuciya ta alkawarta za ta yi riko na amana ba ‘yar kaɗan ba. Mai batulci baya da imani tun da bai riƙe alkawari ba. Rayuwa waye ya fi adalci in mutum bai tawakkali ba. Dole ne zan fi ku tari tun da ban zama mayaudari ba. Je ki gun wanda ya fi ƙaunar ki dangaren ya zama aboki. Ki amince ya baki sirrin shi don a rainai ya sami sauƙi. Za ki zamto sarauniya gun Shi ke kwagunki za ya zama sarki. Zuciya za ya samu annuri, raɗaɗi za ya samu sauƙi. Karki yanke ɗanyen hukunci ko ki mayar da hannun agogo baya. Hannun agogo mai da alkhairi ga mai maka sharri ba illa ne ba.
Wannan abin da kamin daga haɗo mu na kasa fassara shi.
Ai kurman baki ne, ba zai fassara ba.
Amma dama haka kake kashe wa mata kuɗi har sai sun katse daga al'amarinka?
Me abin kashe kuɗi a ciki? ₦24,000 shi ne kike ta yayatawa?
Amma ₦24,000 ya fi ƙarfin ka ce mishi ana yayata shi. Saboda ina ga kawai dan kai kana da shi ne shi isa.
Kin ga, mu daina wannan magana, ya kamata mu yi wata magana mai muhimmanci. Me sunanki?
Sunana Bilkisu.
Mai gadon zinari kenan. Wannan sunan ya dace da ke ba.
Amma me yasa kake tunanin ka kashe wacce ta dace?
Ke kuma me yasa kike ta yayata wannan maganar? Ya kamata mu yi wata magana mai muhimmanci.
Kamar na me kuwa?
Kamar na wannan zoben hannun naki.
Taka ta ɓata ne?
Ina da dai irinsa kuma ina son in baiwa wadda ba ta da shi.
Amma me yasa kake so ka bawa wanda ba shi da shi?
Saboda ina son in baiwa wadda ya kamata a ce ta yi min godiya sanadiyar rashin ba ta da shi, ba wadda take da shi ba. Ko haka ba?
To, na ji shi kenan, wannan dai zobe da kuɗi na na siya, don haka ka daina sakawa zobe na ido.
Allah. An ƙara so?
Mun ƙaraso.
Ina son kisan cewa da duk faɗin Naija, ke ce mace ta farko da na fara cewa ina so. Kuma I hope ke zama ta ƙarshe.
To idan ni zan ja ka faɗa wa wata, ba za ka faɗa ba. Ina son ka san wani abu. Kai ne mutum na farko da ka fara furta min kalmar soyayya, kuma na amince maka a wannan ranar. Kar wannan ya sa ka yi tunanin don kuɗin da kake kashe mini.
Ba na son ki kama tuna abin da ya riga ya wuce. Wannan muna magana ne akan new life. So ki daina tuna abin da ya riga ya wuce. Ko haka ba?
Shi kenan. Oh, in ka ga dama ma kar ka tafi.
Ai zan iya kwana ana.
Yana matsala.
Hannun agogo mai da alkhairi ga mai maka sharri ba illa ne ba.
A hankali ake bin manya ana musu wayo, saboda kin san ba su san zamanin namu ba.
Ai ga yanzu kawo na ya san komai.
To shi kenan, ki fitar da mijinki huta mana.
Ina ga abin da za a yi kenan. Duk ma dai da yake na samu lokaci, amma bai furta min kalmar so ba. Ni dai na gani a cikin bayan gidansa.
Ɗan layin ne?
Wallahi ni na ban sani ba.
Ya ko kamata ki sani kafin a yi. Idan ba ɗan layin ba ne, ki rabu da shi ki huta.
To Maryam, hauka nake yi? Ai ko ba ɗan layi ba ne, sai na saka shi a layi. To jira kike sai na samu ɗan layi kafin yi aure?
Haka zai fi, Balkisu.
Ba haka za a yi ba, don wannan gurguwar shawara ce.
A duk lokacin da muke gurin nan, nishaɗi na yakan ƙaru har sau biyu.
Wajen ne ko ni ce?
Ai ku duka ne.
Yanzu idan ba wannan wajen aka zo ba na iya saka nishaɗi biyu.
Ke fa matsala ta da ke kenan. A duk lokaci sai ke ƙoƙarin cusa mutum kalma a cikin bakinsa. Don Allah ki canza hali.
Ka dinga cewa mu canza hali. Kuma ina tambayan ka bani amsa ta. Idan ba nan wajen ba ni ba na iya saka nishaɗi.
Bai zan nake bar wannan magana, ni wata magana mai muhimmanci.
Kamar wace iri ke?
Kamar magana auren mu.
Ai ni a kowane lokaci a shirye nake. Kai kaɗai nake jira yanzu ma idan ka ce mu tafi sai mu tafi.
Na ji daɗin da kika ce haka. Kuma yana ganin gobe sai ki shirya mata ko?
To ba matsala. Allah ya kai mu.
Na gode ba.
Amo alaikum salam.
Yawwa yaya, Allah sa ki manta da ni.
Kula da miki da
Wannan yarinya ba wanda ikai tirenin hankali a garin nan kau. To bayan kin fita kawunki ya zo yana falo yana jiran ki.
Na shiga uku. Gaskiya fa ni a yanzu ba zan iya ɗaukar faɗan da kawai yake ba, na gaji haba.
Ba fasa faɗan sai ba, sai ki sauri ki shiga ki.
Yawa lafiya.
Na yi ka.
Lafiya. Daga nake?
Shago na je siyan kayan shafe-shafe.
Shago kayan shafe-shafe shine kika ɗauki wannan lokacin? Ko me kike suke mai kanki ne? Ko me kike suke mai gidan da ne?
Shago fa na je kawai siyan kayan shafe-shafe.
Bilkisu, ba ki da kirki Bilkisu. Daga mutuwar mahaifinki shike na kin sheƙe kafa sai abin da ke ga dama kike yi? Eh? To idan bayan mutuwar mahaifinki baya raye, ni ina raye kuma ni ne wakilinsa, don haka ba zan sa ido ki lalace ba. Saboda haka na zo ne in shaida miki cewa yanzu ma za mu aure da ke, tunda ke kin kasa fidda miji.
Ni fa kawai ba wai na kasa fitar da miji ba ne. Insha Allah kwanan nan zan fitar da wanda nake so.
Kada ma Allah ya saki fidda mijin. Dan kin fi ƙarfi duk abin da kike yi yake kai kawo ana dawo yana dawo kullum muna ji. Dan kin fi ƙarfin mahaifiyarki, ni ki ɗauka za ki fi ƙarfin mu, to ba za ki fi ƙarfin mu ba. Tashi gida. Tashi gida ko gari.
Da wuri raka?
Ƙwarai ma ko gobe ko ba shirya ba.
Shirin kuma na menene? Wanda kai da abinka ai kawo ta zaka kawai in duba in gani ko ta yi.
Na san ai ba zan kawo abu da bata yi ba. Yaya? Ko ba ka ba?
Na yadda. Tun da aka kawo ta gobe in gani ai shikenan.
Dama sun nake in na tashi na shiga gida in zauna da su mu yi magana. In ga abubuwan da ya kamata sai in ba su kuɗi su je kasuwa su saya.
To ya kamata ka yi azama. Saboda ni kaina da kake gani na zan wuce in je siyo mata gift ɗin da zan bata idan ta zo.
Ya me za ka saya mata?
Ina ruwanka? Idan na gaya mata ta sanar da kai ba.
Shi yau za ka sha ƙuruntu cikin dare in sai na bincike duk abin da ka siya mata.
Wallahi kai ma dai da shiri ta kake to idan na ga dama a cikin ɗakin ka ma zan ɓoye abu ba za ka gani ba.
Wallahi ai bai zai yi ba ya.
To shikenan.
Sai na gani.
Feel free, nan gida ne, zauna. Lafiya.
Ah? Baƙi muke.
Ina yaya?
Yana sama.
Ok, yana sama? Bara da ne yi wa yaya magana. Ko?
Sannu da zuwa.
Bilkisu.
Na'am.
Ke ce kuka zo tare da Faruk?
Dama kai ne yayin shi.
Ni ne. Akwai matsala.
Babu wata matsala.
Kinga, ki daina yaudarar kanki. Kin ji ko? Ki daina yaudarar kanki saboda ƙanina da ke gani ya fi ki kyau.
Kar ki damu da yaya. In dai tsokana ce sai kin sha ta. Yaya ka ga Bilkisu?
Hadis dai.
Ka san ba na son ba ta yi ba kuma ka ce ba ta yi ba. Zama fargaba ta kenan.
To ai baka san ba. Duk abin da ya maka ai yayi ne.
Allah ya.
Ƙwarai.
A bashi bari sa da
Kuna wannan so muku wani tambaya. Ɗazu ina tafiya a mota sai na ji wani program da ake yi a gidan rediyo, sai aka wata tambaya.
Wace tambaya ce?
Ake cewa wai wata uwa ce ta ga ɗanta yana wasa da maciji. Ta ga ɗan nata yana wasa da maciji, sai ta ƙyale shi. Shin uwan nan uwar kirki ce ko a'a muguwar uwa ce?
Ai wannan uwa ba ta kirki ba ce kuma sannan muguwa ce. Ko ba haka ba?
Ban yarda da wannan ba. Bai kamata a ce a masa wannan tambayan ba kai tsaye. Kamata ya a ƙara tambaya ɗaya a kai.
Wace tambaya kenan?
Macijin gaske ne ko na roba ne?
Ai tun da kika ji a gidan rediyo su faɗa, it means macijin gaske ne kenan, ba na roba ba.
A'a yaya, ba lallai ba ne, saboda ka san gidan rediyo za su iya bagarar da mutane.
Lallai ba ne abin da aka faɗa a gidan rediyo ya zama gaskiya.
Haka ne.
Ina son in tabbatar da jarumtakarka a cikin soyayya.
Jarumtaka kuma? Yaƙi ne to?
To ai soyayya yaƙi ce.
Ni dai ban taɓa yin soyayya ba, balantana yaƙin ta. Amma dai duk da haka zan kasance miki jarumi. Dan a kanki babu wani irin yaƙi da zan iya tunkara ba. Kuma na san zan ci nasara.
Daga zuciyarka take fitowa ba daga bakinka.
Za ki gani.
To fa yanzu ka ga yaƙi ya riga ya ƙaraso.
Ban gane ba.
An fara soyayya, yaƙi kuma ya riga ya ƙaraso.
To shi kenan, mu ma mun shirya da mutum da reshe. Ko ba haka ba?
Shi kenan.
Rayuwa ta gamo da kaidi hannun agogo, hannun agogo an juya shi baya.
Ina so ina ji a jikina zama kwanakina na duniya sun kusan karewa.
Insha Allah za ka rayu.
Baba, wannan magana da likita ya faɗa ne, kada ne ɗaya bai tsammani.
Abubakar, Ba tsammani nake ɗebiya ba. Ni nisan abin da nake ji a jikina. Saboda haka zamana da ku na duniya ya kusan ƙarewa.
Baba, ka daina faɗan haka. In kana faɗan wannan magana sai ka tsorata mu.
Gara na tsorata ku akan na makara abunda zai faru ban faɗa muku ba. Ina son ka min alkawari abunda zan faɗa ma za ka yi min alkawari.
Na yi maka alkawari. Zan riƙe shi insha Allah.
Faruk.
Na'am baba.
Kaga wannan? Kaga wannan? Kaga wannan?
Na gan shi baba.
To wallahi wallahi yadda ya riƙe ni shine ubanka yanzu. Kai ma biyayya kamar yadda Abubakar ya min biyayya, Faruku. Saboda haka Faruku.
Insha Allah baba, zan bi duk abubuwan da ka ce. Kuma ba za ka mutu ba da izinin Allah.
To, Allah ya muku albarka, amma mutuwa kowa na haka ne. Lokaci ne kurin ake jira, babu wanda ya san gawa fari. Amma ni san da nake ji a jikina. Allah kuma ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka.
Wallahi abubuwan ne dai da yawa ga sanan dai sun kai sun kai. Haka kai da ka dawo?
Wallahi na kai ta.
Wato ita wannan yarinyar kun daɗe da haɗuwa da ita ne?
Ba na jin mun daɗe sosai saboda fi kwana 5 zuwa 6 ba.
To a zahirin gaskiya ina so in baka shawara ne akan ta. Wato ka daure ka rabu da ita, ka sa kuma ita da ita.
In rabu da ita kuma? Saboda me yaya?
Amma gaskiya ba zan iya gaya ma dalilin yanzu ba. Idan lokacin da ya dace ka san dalilin za ka sani. Saboda ƙarshen ta yanzu na gaya ma dalilin wajen neman mafita sai a iya samun matsala.
Yaya, sin yarinyar na ya shiga raina sosai. Har ta kai ba na iya numfashi ba tare da na tana ta ba. Ina so ka gaya min dalili.
Kai haƙuri. Ka mata.
Yaya, barin shi kaɗai ne mafita? Shi kenan na bata.
Rayuwa ta yi gamo da kaidi hannun agogo, hannun agogo an juya shi baya.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. Faruk.
Amma lafiya na ganka tsaye kuma ranka ɓace.
Ya muka yi da kai akan maganar Bilkisu?
Na ci Bilkisu ka ce in bata kuma na bata.
Ka kare na mu wayo. Da ido na na gan ku yau kuna shiga wani restaurant kai da ita.
Yaya, ina matuƙar son Bilkisu. Kuma kai ka kasa gaya min dalilin da yasa kake son in bata.
Ok, na maka shiru hakan bai maka ba ko? Dole sai na buɗe baki na gaya maka? To shikenan. Bilkisu tana da cutar ƙanjamau.
Kanjamau?
Ƙwarai.
Bilkisu ɗin?
Sosai ma kuwa.
Ya wai ga maka wannan information ɗin.
Kana ganin zan gaya maka ƙarya ne?
Ya kamata ka tantance labarin da zaka faɗa kafin ka wanzar da shi.
To shikenan. In kana musu a ka ɗauki ta kai ta asibiti kamar guda uku. A kowanne a yi mata test za ka tabbata.
Rayuwa ta gamo da kaidi hannun agogo, hannun agogo an ju.
Soyayya da daɗi amma
Ƙorafi na jikina, fahimci dukkanin zancena, sannan ka zo ka dubi idona, da gaskiya cikin lamarina, da ni da kai dare ko rana, muna zaman amana, da rabin jikina, ka san ba zan maka cuta ba.
Haushin rashi zafin marashi yake ganin da kai ba mu dace ba. Taho da kai na dace, a so da ni da shi ba mu dace ba.
Hannun agogo yau ya juya, ba zan yi jira ba. Shi so na da zafi, amma garin masoyi ba zai nisa ba.
Hannun agogo ya yi gaba da baya, ai ba za ya dawo ba. Dawo kar ka bar ni, daɗin bakin ta ba zai kai maka ba.
Hannun agogo yayi nisa da lokaci ya nunawa, wanda ya fi ka dacewa da kanka za ka ganewa. Naka ya zamo nawa, gwani irin na nunawa. Kalli da hanzari rawa muke ta juyi kana ta kallewa. Sai dai batun adawa, amma ba za ka ce ba mu dace ba.
Zata kina da daɗi in na ji zuciya tana yin shauki. Ba haka ne ya so ba, dan ya rasa ki za ya ce in barki. Ni dace in barki, ai gara in bar shi ke in miki. Zuciya da baki, kikin ba ni taki, zamana da ke ba zai so ba.
Haushin rashi zafin marashi yake ganin da kai ba mu dace ba. Taho da kai na dace, a so da ni da shi ba mu dace ba.
Abinda ta yi nufi, abinda na yi nufi daban yake da na ta kaka ne. Dan za ta kai ka ne ta baro ni, nauyin kana a kaina ne. Hannun agogo in ya nuna yammaci, wani zai nuna rana ne. Yaya zan ka gane, ka gane gaskiya ta ne, daɗin bakin ta ba zai kai maka ba.
A duniya idan wani ya ce ba ya san ka, sai waninsa ya soka. Da ni da ke ki kalla mun dace, bakin jinin na ɗauka. Ina san ta ne dan Allah, ba zai biwa taka. Kuma in na ce na faɗe shi ba za na sake faɗa ba.
Ko da ka faɗa ko kai shiru ba ka ce komai ba. Bayan da za ka yi yau ya bar ka niyyar zaɓa. Hannun agogo na daɗa nisa, ya nisa ba zai dawo ba. Ina za ka je, ina za mu je, damar wani ba ta kace ba.
Hannun agogo ya yi gaba da baya, ai ba za ya dawo ba. Dawo kar ka bar ni, daɗin bakin ta ba zai kai maka ba.
Hannun agogo yau ya juya, ba zan yi jira ba. Shi so na da zafi, amma garin masoyi ba zai nisa ba.
Haushin rashi zafin marashi yake ganin da kai ba mu dace ba. Taho da kai na dace, a so da ni da shi ba mu dace ba.
Text. Ashe son da kake min na ƙarya ne? Bai taka kara karya ba?